Maraya na samu ina ta murna, shi lamarin Allah haka.
Don Allah kai haƙuri. Hajiya.
Kai, bari in gaya maka, kai duk inda ka fito azzalumi ne kai. Kai macuci ne. Dan iska tsinanne. In banda dan iska ne kai, ya za a kai yan mu tana zaman zaman ta lafiya kalau ka je ka sa mata wannan ciwon? To bari in gaya maka, yanda ka shigo da kafafunka ba fa za ka fita da kafafunka. Sai na halaka ka tun kafin cuta ta kashe yarinyar nan. Ina son in tabbatar maka da cewa ba zan taɓa amincewa da wani cutar da ka sa yarinya ba. Idan kuma kuɗi suna magani, zan yi ta kashewa daga nan har ta samu lafiya. In kullum zan canza mata jini a jikinta, to sai na yi.
Jibi munafiki. Jibiyan da ya zo ya zana zai mana kukan ƙarya bayan ka gama cutan mu, ka gama cin amanan mu. Alhaji ai ya gama da mu, me ya rage kuma?
Mommy, Daddy ba shi da laifin komai. Ba shi da laifi.
Bakin waɗanda suka aikata wannan ta'asar ba kuma kowa ba ne sai Hafiz.
Hafiz? Hafiz na?
Gaskiya ne. Shi ne ɗauko hayar ɗan dawa suka shigo muku gida a wannan dare. Kuma ya neme ta ne sakamakon ƙin amincewa da soyayya sa ta yi. Alhali kuma da kansa ya gaya min cewa ya ɗauki wannan cuta mai karya garkuwar jiki.
Soyayya na rasa jin daɗi a duniya.
Ina so dan Allah ka nema mun gafara a gurin Mukashifat saboda na cuce ta, na lalata rayuwarta.
Menene ya faru?
Sadiq, ni ne na jagoranci mutane muka je gidan su Mukashifat. Na mai tafiya ɗaya a cikin daren. Kuma alhalin na san ina da cutar HIV sakamakon ta ki amincewa da in aure ta.
Eh? Kana nufin mu kashe fata da cutar HIV?
Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka cuci Mukashifa. Ka lalata mata rayuwarta.
Sadiq, ina so in nemi gafaran Mukashifa ita da na iyayenta. Saboda ni na san yanzu haka ma na kamu da cutar hanta sakamakon yawan giya da nake sha. To na san cewa bai zama lallai in daɗe ba.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hafizu, ka cuci Mukashifa.
Hajiya, kin ji wannan lamari. Abdul, don Allah ka yi haƙuri saboda mun zarge ka ba a bisa haƙƙinka ba.
Alhaji, ba laifin ku ba ne. Idan akwai mai laifi, ba zai wuce ni ba.
Wallahi ina so ka sani, idan za ka yunƙurin zuwa ƙofar gidanmu sau dubu, ni kuma ba zan fasa watsa maka ruwan wanke-wanke a fuskar ka ba sau dubu.
Kada ki tunanin cewa watsa ruwan da kika yi min zai disashe soyayyanki a cikin zuciyata. Ba ku yi min ba, illa ya ƙara min son ki a cikin zuciyata.
To wallahi idan ka ƙara dawowa da wannan ƙafafuwan naka ƙofar gidanmu, sai na maka wulaƙanci da kare idan ya gani ba zai ma shinshina ba, balantana ma yunƙurin ɗauka. Kaga tafiya ta.
Allah ya bar soyayya.
To wallahi idan ka ƙara dawowa da wannan ƙafafuwan naka ƙofar gidanmu, sai na maka wulaƙanci da kare idan ya gani ba zai ma shinshina ba, balantana ma yunƙurin ɗauka. Kaga tafiya.
Na rasa jin daɗi a duniya. Yau sai kwalla
Ya na ganka haka? Me yake faruwa? Me ya same ka? Na ka shigo ranka a ɓace.
Ba komai.
A'a, zancen ba komai bai taso ba, ka gaya min menene?
Baccin da nake ɗazu dama ba isa ta yi ba, kawai kika tashe ni. Na tafi ɗebo ruwa.
Ƙarya kake, ba zancen ebo ruwa ne ya sa ka zama haka ba. Yanzu akwai kai ma wanda zai kama ka ɓoye magana ba ni ba? Ni fa mahaifiyarka ce. Ya kamata duk abin da za ka yi ka gaya min.
Kawai gajiya ne.
Ko gajiya kai? To shikenan. Ka je ka kwanta ka huta.
Daga ina haka?
Wallahi daga gidan su Lantana nake.
Allah sa dai ta gaya miki saƙon da na ce ta bayyana miki.
Haba Audu, sau nawa zan gaya maka ko kuma kawai sai na daɗa nanatawa?
Kada ki ce ba kya sona. Domin san da nake miki wallahi ba da wasa nake miki ba.
Kai ma ka san soyayya da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don haka ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata kina jifa na da waɗannan munanan kalamai ba. Kar ki manta cewa fa so da ƙauna ne yasa na tsayar da ke a wajen nan. Nake bayyana miki sirrin cikin zuciyata. Amma bai kamata ki min haka ba, DJ.
Da ma za ka cire suna daga cikin zuciyarka, wallahi da ka taimaki rayuwarka.
DJ? Ina so ka san cewa na rasa gane kan 'yan matan garin nan. Kowace yarinya na bi ta tsane ni, baƙin jini, ba sa so na. Ban san me yasa ba. Abokina.
Tabbas haƙiƙa akwai wani abu a ƙasa. Amma ni shawarar da nake so na baka ita ce. Haƙiƙa wannan zaren warware shi Ba kowa ba ne face mahaifiyarka Inna. Ita kaɗai ce za ta warware wannan ƙullin.
Kadda ka ce min ka san wani abu game da wannan abu.
A'a, ni ban san komai ba. Amma dai abin da na sani, mahaifiyarka ta fi son ka da kowa. Ka yi ƙoƙari ka tashi ka je ka same ta domin ta baka labari cikakken al'amarin da ke faruwa. Ita kaɗai za ta warware. Ni fa shawara na bayar. Allah sa ka ɗauka.
Yaron nan.
Umma.
Duk a cikin kwanakin nan, a cikin damuwa nake ganin ka. Ban san me yake damun ka ba. Na yi na yi ka gaya min me damuwa ka, ka ƙi ka gaya min.
Inna, me yasa jama'a suka tsane ni? Me yasa mutanen garin nan suka tsane ni, Inna?
Suka tsane ka? Tsana kuma? Hmm?
Inna, duk ƴar gidan wanda na je na nema, sai ta ce ba ta so na, Inna. Ban san mene wa mutane ba, Inna.
Allahu akbar. Wato yanzu tunda dai shine damuwanka, in Allah ya yarda kusan sana maka abin da kai baka sani ba. Kuma zan gaya maka shi yau za ka sani. Ka ji ko? Akwai wani lokaci.
Kullum sai na maimaita miki maganar nan.
Amma Baba Lado, idan aka yi wa ‘yarka haka ba za ka ji daɗi?
Ke ni ba wa'azi nake so ba. Ba ni na 20. Bari in ɗauko miki kuɗin. Ina zuwa. Kulu.
Na'am?
Shigo ki karɓi kuɗin ki.
Baba Lado, ka kawo min a nan.
Na ce ki zo ki karɓi kuɗin ki.
Dan Allah Baba Lado, ka kawo min a nan mana.
Da Allah ki zo, ba wani abu ba ne, ki zo ki.
Kaga abin da ya faru kenan. Shi yasa tun lokacin da mahaifinka ya tsallake ya bar gidan, ya bar garin nan, ba wanda ya ce ya gan shi, ba mu ji labarinsa ba kwatsam sai labarin mutuwarsa kawai muka ji. Yasa irin waɗannan abubuwa suke faruwa a kanka. Ba wanda zai ce yana son ka saboda suna tuna abin da mahaifinka.
Inna, gaskiya baba ya cuce ni, Inna. A haka rayuwata za ta ƙare, Inna.
Ka daina faɗan haka. Addu'a za ka yi masa. Taruwa za mu yi mai addu'a Allah ya yafe masa a kurakuransa da ya yi. Wanda ya daidai kuma Allah ya bashi ladan abin. Ka ji ko? Babu komai.
Tabbas Inna, ba zan iya zama a garin nan ba. Ba zan zauna a garin nan ba, Inna. Ba zan iya ba.
Ka dakata. Yanzu shikenan sai ka tsallake na kai tafiya ka. Ka tuna fa kai kaɗai nake da shi a duniyan nan. Duk gurin nan ba wanda nake gani, ba wanda nake saurara. Kai ne. Yanzu shikenan mahaifinka ya rasu. Ya gudu ya yi tafiyarsa, ya tafi can ya je ya mutu. Kai kuma yanzu ka take ibar jiki ka tafi ka bani. Me kake so in zama kenan?
Ga ƙarfi na ya ƙare. Ka ce za ka tafi ka bar ni? To ni ba zan yadda ba. Ai tafiya idan ya wuce nan da nan kusa da ni inda zan dinga ganin ka ina jin labarin ka. Ban yadda da ai wannan tafiya ba. Ko da wasa. Ban yadda ba, ban amince ba. Zauna kusa da ni, Allah zai baka kai ma abin da kake so. Duk namijin da Allah ya halitta a duniya ya yi matarsa hakan matar ma ya miji. Za ka samu matar da za ka. Ba sai ka tafi ka bar ni ba, haba. Da me zan ci? Me kake so?
Talatu, na zo ne don na baki shawarwari. Talatu, ina so ki sani cewa Audu yana matuƙar ƙaunar ki, yana son ki, yana tsananin son ki a cikin zuciyarsa. Idan kika ce za ki bijirewa al'amuransa, zai shiga mummunan rayuwa.
Wata irin mummunan rayuwa bayan wanda mahaifin shi ya sanya shi a cikinsa? Bara in gaya maka, kowace ƴa mace tana so ta auri namiji mai kyan asali, amma ba kamar Audu ba.
Haka ne, zancen ki gaskiya ne, amma ina so ki sani Audu ba laifinsa ba, laifin mahaifinsa ne. Domin to in ban da ke ma bawan Allah nan ya riga ya mutu. Ko ba gaskiya ba?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Abba, ina yini?
Lafiya ga kamar Isu.
Eh, shi ne.
Isu.
Eh, na.
Ikon Allah. Dama kana nan?
Ina nan baba.
Ka ci gidanku. Ha!
An yi lafiya?
Lafiya kalau. Ina mai gidan?
A, ya tafi ƙauyen Saran Kuka.
To.
Ka san yau ne kasuwa.
To. Eh, haka ne, yau ne kasuwa ko? A'a, haba Isu. Ha, iyayenka. Iyayenka Isu. Yawwa. Isu.
Wallahi tallahi ina ji kunya.
Kunya kuma, wata irin kunya kuma?
To ai abin da kunya. Kin san rabona da shi, kin san yau wata.
A'a, gaskiya abu yayi, ikon Allah.
San da zuwa malam.
Yawwa. Ai ni ban san haka abin yake
Me aka malam?
Yaro mana Isu dan gidan mai jakai.
Eh.
Shi da yarinyar na a tsaye. Suna ta murmushi abin su.
A ƙofar gida?
Bare kuwa. Ke kin san da alaƙa tsakanin su tuntuni baki gaya mun ba?
Ban sani ba malam. Ban sani ba.
Ah, to ai faɗuwa ta zo daidai da zama idan dai haka ne.
Eh.
Baban nasa ya je kasuwa saran kuka, kin san yau kasuwa.
Eh.
In ya dawo zan je in same shi mu kashe magana.
A'a, to ai haka ne abin yayi daidai malam. Yayi daidai.
Ah, ba ni butan nan. Ba ni buta.
Isu, abin da nake so in gaya maka, yarinyar nan ƴan wajen amini na, za mun yi alƙawari da shi za a ɗaura muku aure tsakanin kai da ita.
Na'am baba.
Ƙwarai kuwa.
Aure fa kace?
Ƙwarai kuwa. Kana ji na da kyau? Kuma auren nan sai an yi shi. In dai da raina sai an yi auren nan. Kuma ko mutuwa ka yi sai an ɗaura auren nan da gawarka da yarinyar nan.
Amma baba.
Baba me?
A'a. Abokina ne, aminina ne baba, kuma in aka yi wannan abin zai ga kamar na ci mutuncinsa, na ci fuskarsa baba.
To ya saɓawa addini ne? Idan ya saba addini shine zai zama to ni ma ba zan yarda in bi shi ba. Amma tunda bai saba addini ba shikenan. Kuma ni ma lokacin da mahaifina ya ɗora min aure da matar da na aura uwarka, sam sam ban ganta ba. Tana jina da kyau ko? Barin ma kai ka santa, ka ganta ya ta ganka, ni ko ban ganta ba, ita ma bata ganni ba. Amma haka aka yi auren na zauna da ita kuma har muka haife ka.
Amma baba, wannan fa zamanin baya ne fa, amma yanzu abubuwan sun canza baba.
Ai wannan abun bai saba addinin musulunci ba. Idan ya saba addinin musulunci ne, ni ma ba zan goyi bayan in yi shi ba, kuma ba zan amince da shi ba. Kuma aure sai an yi shi. Ko kana mace, wannan auren in dai da raina sai an ɗaura shi.
Ya kamata ka fahimce ni. Wannan abin da yake faruwa ba laifina ba ne.
Ni ma umarni ne yake karɓa daga iyayena. Wallahi ba laifina ba ne.
Iso, ka yaudare ni, ka ci amanata. Ban taɓa zaton za ka aikata min abin da ka aikata min ba. Ka ci amanata, Iso.
Audu, ina so ka fahimce ni. Kar ka saki shaiɗan ya yi tasiri a cikin zuciyarka. Kar ka yanke alaƙar da take tsakanina da kai. Ka tuna ni fa amininka ne. Wallahi ba laifina ba. Ka fahimce ni, Audu.
To in gaya maka, sharri ɗan aike ne. Wallahi komai daren daɗewa. In dai ka aika shi sai ya dawo ka. Kuma ka sani ba zan taɓa yafe maka ba. Ka ci amana ta kai ma. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Ni ban san abin da na aikata ba. Ban aikata maka komai ba face alkhairi. Abin da nake so dai ni kawai ina so ka fahimce ni. Audu. Audu.
An kusa auren mutumin fa.
Wa kenan?
Isuhu wana.
Bari dan Allah.
Allah kuwa.
Kai, za mu sha biki, Alhaji.
A ai lokaci ai ka san dole a sha biki. Da ita wannan yarinya kenan.
Ai tun da ana kuskus ana kewaye kewaye na san cewa dama abin angon gobe, angon jibi.
Allah ya taimaki ango.
Kai mutumin nan. Ka ta gan shi.
A gida aiki.
Ai ranar nan na ga maka sai mun koma da jaki.
Ai wanda
Audu.
Kai mu sha biki wallahi. Wallahi sai an sha ka saya. Wallahi sai an nemi abun farin ciki ne fa same ka.
Ban farin ciki. Ba wai an ce kada a bayyana ba.
To, lokaci ne dole mi.
Shi lamari shi lamari na Allah idan Allah ya kawo shi ai kaga babu abin nan ko?
Dole ne mai farin
Ai ba abin da ya kai ranar farin ciki da ya wuce irin wannan abu. Ai wannan shine ranar, wannan shine abin da za a yi murna da wasu abubuwa.
Kwantar da hankalinka malam, sai mu hau jaki wallahi. Wallahi sai hau jaki.
Sosai ma kuwa, wallahi dole mu
ba mu dole.
Me yasa kuke mun irin wannan?
Ai tunda aka sa ranar nan kaga dole mu zo mu watse mu abin da ran mu yake so.
A tunda iyaye sun amince ai magana ta kare.
Dan annabi ku daina assasa wannan al'amarin.
To ai ba
Dalle sai kun saka gaba ya
Me abin gaba?
Tunda aka sa rana ka san mutane za a tara a waje a zo a daura aure. In ba mutane za a tara ina maganar munafunci.
Wannan abin sirri ne a cikin zuciyata, ku bari sai na bayyana.
To ai ya riga Ya riga an ji shi.
Ya riga ya bayyana.
Kuma ke ganin Allah.
Talatu. Ina son ki sani. Ban taɓa jin ina son ki ba. Sakamakon biyayyar da nake wa iyayena, sam ba zan taɓa bijirewa kalamansu ba ko umarninsu. Don haka ina mai baki shawara, ke ma ki karɓi wannan a matsayin ƙaddara.
Ƙaddara kuma? Ta rasa lokacin da ta zo sai yanzu? Ka san zuciyata bata san me so ba. Domin tirsasa ta ta karɓi sanka abu ne da yake buƙatar lokaci mai tsawo.
To, ina so ki sani haƙuri yana da tasiri a cikin soyayya. Kuma duk abin da ka yi haƙuri, to da sannu zai kasance maka cikin sauƙi. Don haka ina so ki tirsasa zuciyarki wajen rainon soyayya ta, da sannu za ta fahimci me ake kira so.
Allah ya bani ikon renonta har ta girma, sannan kuma na yaye ta ta hanyar kasancewa tsakanina da kai miji da mata.
Kalamanki suna da tasiri a cikin zuciyata, Talatu. Fata na Ubangiji Allah ya kai mu wannan rana, ranar da za mu kasance ni da ke a matsayin ango da amarya.
Amin.
Da amarya.
Allah ya sa.
To, mu je a raka ki. Talatu, Talatu.
Na'am.
Thank you.
Allah na gode maka. Ina zaki je? Munafuka, algunguma, maciya amana irin ki. Ki rasa wadda zaki ciwo amana sai ni? To wallahi biki isa ba. Wallahi yau ba ki wuce tana hanyar da kan yau da sai ni sai ke wallahi. Ina zaki je? Ba inda zaki je wallahi yau ko ni ko ke a nan gurin sai ne miki shegen duka. Ba ina zaki je? Sai kin gaya mini wani dalilin ne yasa ki je ki ringa kula saurayina.
To bara in gaya miki. Idan har ke baki da kunya tambaya ta, to ni ina da kunya baki amsa. Idan kuma ke kin cike cewa baki da kunya, ki je ki tambayi saurayin naki, ki tambaye shi, ni ba ni da lokaci.
Gaskiya ne lalle. Ke!
Sai yanzu ne da damar rashin bin umarnin mahaifiyata. Yanzu dole, dole na koma gare ta. Na sani duk wanda bai bi umarnin mahaifansa ba sai ya yi da na sani. Da na sani ta har abada. Don haka na sauwaƙe wa Mukashifa. Idan ta samu miji, ta yi aure.
Sadiq, na sani da jimawa ka daɗe kana son Mukashifa, kuma kaga kai kamar ɗan uwa ne a wajenta. Don haka ina roƙon wata alfarma a wurinka na ka rufa mana asiri, ka dubi zumuncin da yake tsakaninmu. Allah ka auri Mukashifa.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Hajiya, ai ina ganin Mukashifa ai ɗan irin ƙungiyar su mai irin ɗauke da irin cutar kamar ta aura. Tun na kamar abin doka ne. Bai kamata wanda yake da wannan cuta ya auri wanda bai da cutar ba.
Kaka, Hajiya, duk ya haƙuri, ya haƙuri. Duk wannan abun ba wani abu ne za mu tsaya mana ta kace na ce, sabga ce da take ta cikin gida tamu wacce ta shafe mu gaba ɗaya. Kuma in ma wani laifi muka yi wa Allah dai muna roƙon Allah ya yafe mana.
Amin.
Yawa, tunda dukkanin wannan abu ba a san ranmu ba. Kuma a kai Sadiq, wannan magana da Hajiya ta yi gaskiya ne, ta yi tunani mai kyau. Kuma Hajiya, shi ma Sadiq maganar da ya yi magana ce mai kyau. Amma abin da nake so da kai Sadiq, kai ma kai fatan idan aka je aka auna ka baka da ita.
A insha Allah.
Na'am?
Insha Allah lafiya ta kalau insha Allah rabi.
Cewa ne
Allah ba ta sauƙi.
Cewa ne fatan aka auna ka kai ma baka da ita.
Eh, insha Allah rabi.
Cewa ne a kai fatan aka duba zama kai ma baka da ita.
Allah da insha.
Kana gadon asibiti jinya zuciya na begenka, na yi farin ciki ne dai da zuwan kamaraya.
Mahaifina ya ja mani can ƙauyen mu aka tsane ni, na faɗa cikin kunci na rasawa zai tsamo ni. Mahaifiyata ita kaɗai ce alkhairi take mini nuni. Garin mu kowa ya tsane ni sai na taho maraya.
Kana gadon asibiti jinya, zuciya na begenka. Na yi farin ciki ni dai da zuwan maraya.
Mahaifina ya ja mani can ƙauyen mu aka tsane ni. Na faɗa cikin kunci na rasawa zai tsamo ni. Mahaifiyata ita kaɗai ce alkhairi take mini nuni. Garin mu kowa ya tsane ni, sai na taho maraya.
Zuci jiki duka na baka, ba za na canja kama ba. Da shan da na shuka zuci yau zan yo girba.